Ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako.
Amfanin gawayi. Gawayi wani abu ne da ake samu daga jikin ice idan an ƙona shi ko aka yi girki da shi. Matuƙar an kashe wutar kafin ya ƙone murus ya zama toka. Za a gan shi baƙi kamar daddawa. A ƙasar Hausa mutane da dama suna amfani da gawayi domin yin girke-girke. Mai sauraro, ko ka san amfanin gawayi a gida kuwa bayan girki? Gawayi na ɗaya daga cikin abubuwan da mutane ke ɗauka abin banza a gida. Ana ɗauka da muhimmanci ne kawai lokacin da buƙatar ta taso. Amma kuma matuƙar kana neman taimako na farko, first aid, gawayi abu ne da ya kamata ka buƙata a kowane lokaci. Ba za ka fahimci wannan ba, amma dai yana daga cikin magungunan da ya kamata ka tanadar a gida saboda gudunmawa da yake bayarwa. Wataƙila baka ba shi daraja ko muhimmanci, to lokaci yayi da za a ɗauke shi da muhimmanci. Ga jerin amfanin gawayi guda 13 da baka tsammani kamar haka. Na ɗaya, yana cire wari. Idan takalmanka suna wari, samu gawayi ka sanya a ciki, ko kuma idan ɗaki ne, sai ka nemi wurin da yake wari ka jefa gawayi, kawai zai daina. Ko kuma idan firij ne a ciki yake wari, kawai jefa gawayi ciki zai daina. Saboda haka gawayi yana ɗauke wari kowanne iri ne in ya dame ka. Na biyu, yana kashe gubar da ke cikin abinci, musamman kayan lambu. Al'umma kan koka yadda ake amfani da takin zamani ga abincin da muke nomawa, musamman kayan lambu, wanda sakamakon sa takin kan kasance kamar da guba a ciki. To kawai in ka samu irin wannan kayan lambun, sanya gawayi a ciki ka bar shi zuwa safiya. Na uku, yana sanya abinci mai ruɓewa ya jima bai lalace ba. Na huɗu, yana washe haƙora su yi haske. Idan kana son haƙorinka ya haske, kar ka ɓata lokacinka wajen sauraron abin da masu tallan kayan wanke haƙora suke cewa. Kawai samu gawayinka ka niƙa shi ya yi laushi, sai ka sami hancin ayaba ka riƙa tsomawa kana goge haƙoran na tsawon mako guda. Na biyar, yana sake gyaran miyar da ta ɗau hanyar lalacewa. Idan miya ta kusa lalacewa, in ta kwana, da safiya kawai kar ka zubar, nemi gawayi ka jefa cikin miyar. A ɗora a kan wuta a ɗumama, zai dawo da darajar miyar kamar da. Na shida, yana rage ƙarfin abin sha mai alamar bugarwa. Duk abin sha mai ɗauke da gas idan ya kwana, in kana shakkar sha don wani abu da kake ji, kawai tsunduma gawayi a ciki ka sha, an wuce wurin ke. Misali, kamar nono ko fura, in aka bar shi ya kwana yana tsami. Na bakwai, yana cire tsami a cikin kunun zaƙi. Idan ba ka son kunun zaƙin da aka dama ya yi tsami kamar giya, da zarar an dama kunun sai a nemi gawayi a jefa a ciki ya kwana zuwa safiya, lafiya lau za a sha shi. Na takwas, yana washe fuskar da ƙuraje suka ɓata. Kawai a niƙa gawayi a shafa a wurin. Na tara, yana busar da gyambo mai mugunya in aka niƙa aka sa garin a ciki. Na 10, yana taimakawa wajen kwantar da dattin cikin ruwa in aka jefa shi a ciki. Na 11, idan ciki ya kumbura, a shafa gawayi a kai, zai sace cikin lokaci ƙalilan. Na 12, yana cire dattin da ya kama tiles a banɗaki ko ɗakin girki, kicin. Na 13, yana kuma maganin gyambon ciki, ulcer. Kasance mai tauna gawayi akai-akai zai taimaka maka matuƙa. Wannan kaɗan daga cikin amfanin gawayi kenan.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon da.